Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Ko da Daɗi ya fito daga ɗakin Mamma, a zaune ya samu duka 'ya'yan nasa a waje ɗaya. Da mugun zazzaɓi da kuma ciwon kai Mamma ta kwana, da ƙyar take iya buɗe idanuwan ta tsabar ciwon kai. Kiran sallan farko ta miƙe ta shiga ban ɗaki tare da yin wanka da ruwa mai zafi. Sannan ta ɗauro alwala ta fito. Sai da ta yi raka'atayn alfijir sannan ta yi sallar asubahi. A raka'ar ƙarshe sosai ta zubar da hawaye tana kai kukanta wajen mahalicci. Bayan ta idar, ba ta tashi akan dardumar ba, azkar ɗin safiya ta yi. Bayan ta gama ta buɗe Alƙur'ani ta soma karatun Suratul Baqara. Ta kai kusan shafi 12 kamun ta rufe Ƙur'anin. Ta miƙe ta nufi inda wata 'yar ƙaramar wata hita take mai kama da flask. Ta haɗa tea mai kauri, kasancewar akwai kayan tea a cikin ɗakin, da biskit shortcake ta haɗa. Shi ma biskit ɗin guda uku kawai ta iya ci, amma tea ɗin ta yi ƙoƙari ta shanye duka. Wajen inda first aid ɗinta yake ta nufa tare da ɗauko abin gwada jininta ta gwada kanta da kanta. Kamar yadda ta yi tunani, jininta ya hau. Wani irin limshe idanuwa ta yi sannan ta buɗe su, hawaye na gangaro mata. Hannu ta sanya ta share hawayen tare da faɗin, "Allah, na bar maka komai, mijina da 'ya'yana. Allah ka karkato da tunaninsu su dawo kan hanya mai ɓullewa." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta mayar da first aid ɗin bayan ta ciro wasu ƙwayoyi guda biyu ta jefa a baki tare da korawa da ruwa, sannan ta kwanta a kan gado bayan ta saka jibgegiyar rigar sanyi, sannan kuma ta ja bargo saboda sanyin da take ji har cikin bargonta, ga kuma ciwon kai mai tsanani. Ba ita ta farka ba sai wajajen ƙarfe 10:30 na safe, kuma alhamdulillah ciwon kan ya ɗan ragu sosai, sai dai rashin ƙwarin jiki. Sakowa ta daga kan gadon ta shiga ban ɗaki ta kama ruwa tare da ɗaurayo bakinta sannan ta fito. Kallon ɗan madaidaicin akwatin da za ta jera kayan da za ta tafi da su ta yi, sai ta ji zuciyarta ya karye har bata san lokacin ta fashe da kuka ba. Turo ƙofar ta ji an yi, bata waiga ba domin a tunaninta Ahmad ne ya shigo ya yi mata tijarar safiya, duk da wata zuciyar tana faɗa mata yanzu haka yana kasuwa. "Mamma," Akila ta yi kiran sunanta, wanda ya saka Mamma sauran waigawa ta kalle ta dan bata yi zaton ita bace, bata ma kawo Akila za ta neme ta ba. Kau da kai ta yi ba tare da Mamma ta amsa kiran da ta yi mata ba, sai manufar ɗan akwatin da ta yi tana ƙara gyarawa. Jiki a sanyaye Akila ta ƙaraso cikin ɗakin tare da kuma yin magana a karo na farko. "Mamma, are you sick? Na ga idanunki sun yi ja, kuka kika yi? Ina za ki je na ga kina haɗa kaya a box?" A fusace Mamma ta ɗago tare da faɗin, "Gidan uban da ya haife ki zani, ko za ki bi ni ne?" Saurin girgiza kai Akila ta yi tare da ja da baya ganin yadda ran Mamma ya yi mugun ɓaci. Sai ta kuma ja da baya sannan ta ce, "Mamma, ni dama na zo ne in faɗa miki na ga wannan mutumin da na bige da mota, ashe bai mutu ba. Jiya da na je banki na gan shi. He's a banker and his name is Mustapha." Wani irin harara Mamma ta watsa mata tare da nuna ta da hannu tana faɗin, "Zan ci ubanki idan kika ƙara ko tari a cikin ɗakin nan. Wato kun je kun gama tsarawa ke da ubanki dan ya ji na ce zan je na nemi gidan su yaron na faɗa wa iyayensa abin da kuka aikata ke da mahaifinki ko shine kika bullo ta haka? To bari ki ji, ki koma ki sanarwa da shi mahaifin naki da ya turo ki. Wallahi babu abin da zai saka na fasa abin da na yi niyya. Kuma ina nan akan bakana, idan har iyayen yaron nan suka kai ki kotu, to ni ce nan mahaifiyarki zan tsaya musu." Da mugun mamaki Akila take kallon Mamma tare da faɗin, "Ban san me kike magana akai ba Mamma, ni ban yi magana da Dad ba dan bai faɗa min komai ba. Mamma, ni zaki kai kotu?" Akila ta karasa maganar a raunane tana yi wa Mamma kallon lallai yau na kuma tabbatarwa ba kya ƙaunata. Kwarai kuwa, amma ba ni zan kai ku kotu ba, ni tsayawa waɗanda suka kai ki kotu kawai zan yi har sai kotu ta yanke muku hukunci daidai da abin da kuka aikata ke da mahaifinki. Wani irin kuka Akila ta rushe da shi wanda ya tabbatar wa da Mamma hasashen cewar Daɗi shine ya turo Akila ta faɗa mata ta ga wanda ta bige a banki don ta bar maganar neman iyayensa. Dogon tsaki ta saki tare da nufar wardrobe ɗinta, ta ɗauko hijab ɗinta har ƙasa ta sanya tare da face mask, ta jawo trolley ɗinta da handbag ɗinta ta fito daga ɗakin. Ta bar Akila a tsaye kamar mutum mutumi. Mamma har ta soma sakowa ta ji gudun Akila a bayanta tana faɗin, "Mamma, na rantse da Allah babu abin da Dad ya faɗa min, da gaske nake yi, na gan shi a banki kuma mun yi magana, wallahi tallahi shine, da gaske nake." Ko juyowa Mamma bata yi ba, ta ci gaba da sauka a hankali tana jan trolley ɗinta. Ta ce, "Mamma, wallahi har azumi ya Sadiq ya saka na fara yi Na kafara. Na yi guda biyar, na shidan ne na ɗauka ban kai ba saboda a ranar na gan shi a banki. Kuma ko fitar da na yi zuwa banki, na je in gyara account ɗina ne in yi withdrawing kuɗi in biya diyya. Kuma ki tambayi ya Sadiq ɗin daɗin Zaria ki ji. Na rantse miki da Allah ba ƙarya nake faɗa miki ba. Sosai maganganun Akila suka daki Momi don zuciyarta ta ɗan fara ƙoƙarin yarda da zancenta. Amma kuma ko da gaskiya Akila ta faɗi, ba za ta iya dawowa gidan ta zauna a yanda take jin ta ba. Ta riga da ta yi deciding barin gidan na wasu lokuta don koya wa Daddy hankali. Ko kallon Akila ba ta yi ba, kuma dama ita kaɗai ce a gidan. Su Shirem da Sauban da Suhail sun tafi makaranta, Daddy kuma yana kasuwa. Fita Mamma ta yi daga falon tana mai danna key ɗin motarta. Akila biye da ita tana kuka. Ita kanta bata san kukan me take yi ba, na barin gidan da Mamma za ta yi ne ko kuwa faɗin da Mamma ta yi za ta nemo iyayen Mustapha ta kuma shige musu a gaba zuwa kotu. Buɗe boot Mamma ta yi ta saka trolley ɗinta, sannan ta rufe ta zaga mazaunin driver tare da shiga ta kunna motar ta yi reverse. Da mugun gudu Akila ta tsaya a gaba ta buɗe hannayenta tana kuka. Mamma da ke cikin mota tana kallon ta, ta yi saurin ɗaukar glass mai duhu ta saka a fuskarta tare da shammatar Akila ta gewaye ta tare da fusgar motar da gudu ta fita daga gidan. Kasancewar mai gadin ya riga da ya buɗe tun lokacin da ya hangi Mamma da akwati a hannu. Da mugun gudu ita ma Akila ta bi bayan Mamma tana kuka sosai tana kwala kiran sunanta. A wajen gate ta durƙushe tana kuka sosai tare da kiran sunan Mamma a hankali, hawaye na gudu a idanuwanta. Ta jima a wajen kamun ta miƙe jikinta na rawa ta shigo gidan. Akan kujera ta ɗauki wayarta, hannunta har rawa yake yi wajen lalubo nambar Dad da ta yi saving da My World. Ringing biyu ya ɗauka. Akila na jin muryarsa ta fashe da kuka. Ya tambaye ta don shi har ga Allah ya ma manta da maganar da suka yi jiya da Mamma. "Mamma, she's gone. Ta ɗauki akwati ta tafi. I don't know where she's going. Kuma Dad, na manta in faɗa maka cewa jiya na gan shi." "Who? Waye wannan? Wa kika gani jiya?" Cewar Daddy dan shi san bai fahimci maganar Akila ba. "Daddy, mutumin da na bige da mota bai mutu ba. Wallahi jiya na gan shi a banki har mun yi magana. Sunan shi Mustapha, amma ya nuna min ba shi ba ne, kuma wallahi shi ne domin fuskarsa ba abin mancewa ba ne a wajena. Mamma kuma ta ɗauki akwati ta tafi yanzu." "What? Kina ina? Ga nan zuwa yanzun nan." Cewar Daddy a kiɗime tare da yanke wayar. Yana yanke wayar Akila ta kira Shirem amma bai ɗaga ba saboda suna lecture. Yadda wayar ta yi akan kujera tare da zama abin duniya ya ishe ta. Can kuma ta ɗauki wayar ta danna nambar Sadiq, sai dai bugu uku ya danna mata busy. Ƙara kiran wayar ta yi don tabbatarwa, ya kuma danna mata busy. Wani malulun bakin ciki ne ya tokare wuyanta don ta san da gangan yayi hakan. Bai taɓa katse kiranta ba ko da kuwa wani abun yake yi, ya gwammace kiran ya katse sai ya tura mata sako idan ya so daga baya ya kira ta. Idan ko har ya danna mata busy, to hakan na nufin sun yi faɗa ne ko kuma yana fushi da ita. Lallai ma zaka san kayi da yar halak, ta faɗa tare da saka nambarsa a blacklist. Cikin rabin awa Daddy ya iso gidan. Birim ya turo ƙofa yana rarraba idanu. Da sauri Akila ta miƙe tare da faɗin, "Daddy, ina Fauza take? Daga gaske kike yi ta bar gidan nan? Lallai ma Fauziya ba ta da hankali. Dan misunderstanding ɗin da muka samu jiya shine har ya tunzura ta ta tafi. Ban taɓa tunanin Fauziya za ta iya barin gidan nan ta bar mu ba. Ban san me ke damun wannan matar ba. Bari, na san ba za ta wuce Zaria ba. Zan je in dawo da ita in tuna mata maganar Inna Zainabu idan ta manta. Ba za ta taɓa barin gidan nan ba sai dai idan gawanta za a fitar a gidan nan. We meant for each other. Dole ne ta yi haƙuri, amma babu yanda za a yi in takura ‘ya'yana in dawo ina da na sani kamar yadda mahaifiyata ta yi." Kallon sa Akila ta yi tare da faɗin, "Daddy, menene grandma ɗinmu ta yi maka da har take nadama?" Ya ce, "It's a long story, za mu yi magana wata rana. Yanzu dai ki shirya mu je bank ɗin. Ina son zuwa Zaria domin na dawo da Fauza a yau ɗin nan." Akila da gudu ta hau sama zuwa ɗakinta. Duk da ta san Daddy jiranta yake yi, amma haka nan ta faɗa ban ɗaki ta sake wanka, duk da kuwa ta yi wanka da safe. Ɗaure da towel ta fito ta isa gaban madubi. Mai ta shafa tare da warware gashin kanta. Duk da bata jika shi ba, ta kunna hand dryer ta busar da shi tare da ɗaure shi a tsakiyar kai kamar yar tsana. Sannan ta shiga tsantsara kwalliya a fuskarta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ita kanta sai kallon kanta take yi tana murmushi. Ƙaramin bakin nan nata ya sha jan baki. Wajen wardrobe ta nufa ta ciro wandon ta fari kal, sai kuma wata riga irin mai high neck ɗin nan ita ma fara kal. Hatta shape ɗin bra ɗinta ana gani. Wani dogon high heel takalmi fari kal ta saka mai igiyoyi tare da ɗaukar ƙaramar handbag ɗinta shi ma fari mai siririn hannun chain mai haɗe da fata ta rataya. Sannan ta isa wajen da glasses ɗinta suke, ta ɗauko wani shegen goggle baki ta saka a fuskarta. Nan da nan ko ya ƙara fito da tsantsar kyawunta. Siririn farin gyale ta yafa a kafaɗa tare da fitowa ta sako ƙasa. Daddy na ganin ta, dama a zaune yake akan kujera ya riƙe kansa. Kallo ɗaya yayi mata tare da faɗin, "Mu je ko?" Bai damu da shigar ta ba, balle yayi mata faɗa ko kuma ya ce ta koma ta canza kaya ko ta suturta jikinta. Gaba ɗaya shape ɗin jikinta a bayyane yake. Ba namiji ba ko mace ‘yar uwarta idan ta kalla sai ta ƙara kallanta. Daddy da kansa ya buɗe mata mazaunin gaba ta zauna, sannan ya zagaya ya koma mazaunin driver. Ya yi wa mota key suka bar gidan. Ba Tsaya ko ina ba sai a UBA. Jikin Akila har rawa yake yi. Haka nan ta ji ta bala'in kosawa ta ga Mustapha. Sai da ta jira Daddy ya fito daga mota suka jera. Duk inda suka gifta sai an bi su da kallo. Dan da yawan mutane ɗauka suke yi shiga Daddy ne da budurwarsa. Suna shiga cikin banki kai tsaye Akila ta nufi customer care. Daddy biye da ita a baya. Alamin da ke wajen Miss Hamida suna magana tun shigowar ta ya hango ta, kuma sarai ya gane ta. Saurin barin wajen yayi tare da nufar wani office a nan cikin customer care ɗin. Karo suka yi da Mustapha, yayi saurin dafa goshinsa yana faɗin, "Wallahi sai na faɗa wa Habibti kashe mata ni da kake sanyi, mugu kawai." Dariya Alamin yayi, wanda shi ma sosa goshin nasa yake yi tare da faɗin, "Ni ma gulma ce ta ciyo ni wallahi. Mutuniyarka na gani ita da wani sun shigo bankin nan, ga ta can tana neman ka." "Mutuniyata wa kenan?" cewar Mustapha, duk da wata zuciyar tana ce masa wannan yarinya ce ta jiya. Hannunsa Alamin ya kama tare da fito da shi ya nuna masa saitin Akila. Kallon Mustapha yayi tare da girgiza kai yana faɗin, "Waccan ai arniya ka nuna min, ni kan ban santa ba." Ya faɗa haka ne saboda Akila baya ta bashi tana duba duban inda za ta hango Mustapha, saboda bata gan shi a inda ta gan shi jiya ba. "Wallahi ita ce." Ko kamun Alamin ya karasa Akila ta juyo, kuma karab idanunsu ya sarƙe waje ɗaya da Mustapha. Wani murmushi Akila ta sani tare taɓo Daddy tana faɗin, "Dad, gashi can." Cikin sauri Daddy ya juyo tare da kallon inda Akila take nuna masa. Ɗauke kai Mustapha ya yi tare da yin kamar bai gansu ba. Ƙarasowa ya yi tare da gifta Akila wacce take zuba uban murmushi. Saurin riko gefen rigarsa ta yi tare da faɗin, "Baka ji ba." Wani irin mugun kallo ya jefe ta da shi, sai ta sha jinin jikinta da saurin sakin rigar tasa. Hannu Daddy ya mika masa kamar Mustapha ba zai amsa ba, amma ganin babban mutum da ya kusan isa haihuwarsa sai ɗan sake fuska tare da risinar da kai ya amsa hannun nasa tare da faɗin, "Good morning, sir, how can I help you, sir?" Murmushi Daddy ya yi tare da nuna Akila ya ce, "Baka gane ta ba?" Dan kallon Akila ya yi tare da girgiza kai yana faɗin, "Gaskiya ban gane ta ba, in fact ban taɓa ganin ta ba," cewar Mustapha ba tare da ya kuma kallon inda Akila take ba. "Amma ta ce min ta zo nan jiya kuma har kun yi magana da ita." Kallo na biyu Mustapha ya kuma yi mata, sannan ya mai da kallonsa ga Daddy tare da sakin murmushi yana faɗin, "Zai iya yiwuwa hakan, amma bai zama lallai in gane ta ba, saboda a kullum ina attending mutane fiye da 50 ko 100 a rana. Bana riƙe fuskar mutane gaskiya, musamman mata waɗanda ba muharramai na ba. Amma bai kamata ka mance da fuskar ta ba. Ni na san you are just pretending. Ka gane ni sosai. Ban san me yasa kake son wahalar da ni ba, Musti." Ta ƙarasa maganar da kiran sunansa tana ɗage masa gira. "I'm sorry, sir, I have a lot to do now. Ni ban gane ta ba. Idan dai ba wata matsalar bace daban, ku faɗi matsalar ku da ta shafi account ɗinku sai in yi bincike akai in gyara muku insha Allah." Mustapha ya faɗa yana kallon Daddy. "Ni dai gaskiya ban gane ka ba. Ko ranar da na fara ganin ka kwance kamar gawa ban wani kalli fuskar ka da kyau ba, amma ita ‘yata ta gane ka sosai. Ta ce min kai ne wanda ta bige a mota har muka yi tunanin ka mutu. Na zo nan ne na baka haƙuri akan abin da ya faru. Kar ka ɗauke ni a matsayin mugu. Na yi duk abin da na yi saboda ‘yata ne. Ko da yake ban sani ba ko kana da ‘ya'ya, da sai na yi maka misali akan ‘ya'yanka. Shin kana da ‘ya'ya?" Daddy ya tambayi Mustapha wanda gaba ɗaya baƙin ciki ya gama turnike shi. "Ina jin ka, ka ci gaba da maganar ka kawai. Babu wani muhimmanci ka san ina da ‘ya'ya ko aka san haka." Ba tare da wani damuwa ba, Daddy ya ci gaba da cewa, "Soyayyar ‘ya'yana wani abu ne da baki ba zai iya misalta maka ba ɗana. Ba zan iya kallon ‘yata ta fara in bari ta je prison ba bayan ina da iko da dukiyar da zan iya hana hakan. Ba da gangan ‘yata ta bige ka da mota ba. Haka ni ma ba da son rai da mugun hali yasa na biya police akan su tafi da gawar ka a rufe case ɗin ba. Na yi haka ne kawai saboda tseratar da ‘yata. Ina fatan zaka fahimce ni ka yi min uzuri. Zan fanshi ɓacin ranka saboda ‘yata ta damu sosai don har bacci ba ta iya yin sa cikin salama har sai lokacin da ta tabbatar baka mutu ba ta soma bacci cikin nutsuwa." Dad ya faɗi hakan tare da juyo da ID card ɗin da ke rataye a wuyan Mustapha ya karance abin da ya gani a jiki yana murmushi, domin duk da Ahmad bai yi wani makaranta ba, zamansa a Lagos da su Oga David da kuma yawan fita ƙasashen waje da suka yi ya saka ya goge sosai har ya iya rubutu da karatu, duk da ba za a haɗa shi da wanda ya yi cikakken karatun boko a aji ba, amma kuma babu laifi ya iya karanta karatun Turanci da na Hausa, kuma yana fahimtar Turanci, amma ba masu irin mugun tsaurin nan ba. Dad ya saki ID card ɗin tare da faɗin, "Mudassar Mustapha Ismail, na ga position ɗinka a nan kuma na tabbatar salary ɗinka ba zai wuce 40 to 45,000 ba. Kai idan ma zai fi to ba zai wuce 50,000 ba. Ni Ahmad Suleiman Bawa, mahaifin Zainab Akila Ahmad Bawa, zan baka naira miliyan 5 ka bar aikin nan ka jajari. Na san zai fi maka wannan aikin bankin da kake yi. Wannan shine abin da zan iya yi maka na wanke laifin da muka aikata maka ni da diyata. Ina fata za ka yi mana afuwa." Idanun Mustapha gaba ɗaya sun kada sun yi jajar, jikinsa har wani tsuma yake yi. Da ba dan wanda yake gabansa ya isa ya haife shi ba, da wallahi babu abin da zai hana shi ɗaga hannu ya sharara wa fuskar samari har sai kansa ya kaɗa. Wani irin kallon raini Mustapha yake yi wa Daddy bayan ya yi wani irin tsayuwa na takama yana mai tura hannunsa ɗaya cikin aljihu sannan ya ce, "Ba ka da kuɗin da zaka kore min talauci malam."
Ni na fi ƙarfin wata banzan naira miliyan 5 ɗinka, kuma wannan aikin da kake gani ya fiye min waɗannan banzayen kuɗin da kake faɗi. Ina da mata, sai dai Allah bai kawo mana zuri'a ba, amma ina so ka sani ko da Allah ya bani haihuwar 'ya'ya, ba zan taɓa ba su irin wannan banzar kuma ƙazamar tarbiyyar da kake baiwa 'ya'yanka ba, wanda kake tunanin ita ce soyayya. Idan kuma Allah zai jarabce ni da hakan, to zan yi addu'ar kada Allah ya bani 'ya'ya har in koma masa. Daga ƙarshe, dan ba da lokacin ɓatawa a nan wajen, ni ba wanda kuka cuta ba ne, ma'ana dai ba ni ne wanda 'yarka ta kashe da mota ba har kuka rufe kes ɗin saboda kana takama kana da kuɗi. Kuma ka sani, kamar yadda kake ƙaunar 'yarka, haka shi ma wanda 'yar taka ta bige shi da mota iyayensa suke son sa. Haka kowane iyaye suke ƙaunar 'ya'yansu fiye da kai ma. Sai dai akwai bambanci da irin wanda kai kake yi wa 'yarka, domin iyayen da suka amsa sunansu iyaye tsayuwa suke yi tsayin daka wajen ganin sun gina 'ya'yansu akan tsoron Allah da kiyaye dokokinsa, ba irin ka ba mai son zuciya wanda yake ganin shi da kansa yake tura 'ya'yansa ramin kunama da macizai a matsayin soyayya. Kada waninku ya kuma zuwa wajen aiki na ya kawo min wannan maganar. Ku je can ku nemi wanda kuka kashe, kuma Allah ba zai taɓa barin ku ku zauna lafiya ba sai asirin ku ya tono. Ba na son ƙara ganin fuskokinku, ku ɓace min da gani. Mustapha na gama faɗin haka ya juya tare da shigewa ofis ɗin da ya fito, yana ji kamar yayi bindiga tsabar yadda zuciyarsa take ta farfasa. Dadi bayan Mustapha ya bi da kallo, bai taɓa tunanin zai ƙi maƙudan kuɗaɗen da ya kira masa ba. Ya ɗauka zai ga zumuɗi da uban godiya ga Mustapha, amma abin da ya mugun bashi mamaki ganin reaction ɗin Mustapha. Mai da kallon sa ga Akila wacce ta cire glasses ɗin fuskarta, hawaye yana taruwa a fuskarta. Girgiza mata kai Daɗi yayi tare da faɗin, "Karki kuka favorite, idan kika bari hawaye ya zubo a fuskar ki saboda wannan yaron, zan saka a ɗaure shi wallahi. Babu wani mahaluki a duniyar nan da zan yarda ya saka ki kuka idan har ina raye. Na zo wajen nan ne dama saboda ke kawai da kuma yanda na ga kin damu a kansa. Ki sani babu abin da zai iya yi. Ni kaina na san ƙarya yake yi da ya ce ba shi ba ne wanda kika bige. A maganganunsa na fahimci akwai ƙuna a zuciyarsa, kuma ya ji zafin abin da aka yi masa. Babu wani abin da zai iya yi, bai da evidence ɗin ke ce kika buge shi. Ba zai iya kai ki kotu ba domin bai da wasu shaidu da za su nuna ke ɗin ce kika kusa kashe shi. Dama na yi dukkan abin da na yi masa ne domin farin cikin ki, ko hakan zai sa damuwa ya barki, amma na fahimci sam yaron nan ba shi da rabo. Don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji? Mu tafi in sauke ki a gida, dan ni yanzu damuwa ta ɗaya ce, in je in dawo da mahaifiyarki gida." Akila bata ce komai ba, ta juya tare da mai da glasses ɗin fuskar ta ta fice daga customer care ɗin. Dadi na biye da ita a baya. "Mustapha, Mustapha," Alamin ya faɗa da ƙarfi yana mai dafa kafaɗin Mustapha, hankalinsa a tashe, domin tunda suke tare tsawon shekaru 5 bai taɓa ganin sa irin wannan yanayin ba. Kowa ya san shi mutum ne mai faran-faran, mutum mai yawan raha da dariya. "Abokina, lafiya kuwa? Me ya faru na ganka a haka?" cewar Alamin. "Na rantsi da Allah, idan yarinya ce ta ƙara zuwa bankin nan wajena sai na ɓaɓɓalla ta. Idan suna tunanin suna da kuɗin da za su goge abin da suka yi min, to daga ita har mahaifin nata suna hauka. Kuma ka san Allah, ni ba zan yafe musu ba. Mustapha, dan Allah ka yi min bayani, wallahi ban fahimce ka ba." Alamin ya faɗi hakan yana zama akan desk ɗin da ke gaban Mustapha. Ajiyar zuciya Mustapha ya sauke ya shiga baiwa Alamin labarin komai har zuwa maganar da suka yi da Daɗi a yau. Tabɗijan. Alamin ya faɗa yana jinjina kansa tare da ci gaba da faɗin, "To amma abokina, ni sai nake ga kawai ka yi da miliyan 5 ɗin nan kawai a wuce wajen. Ka san fa masu kuɗin nan babu abin da ba za su iya aikatawa akan 'ya'yansu ba. Ni wallahi gani nake yi kamar Allah ne ya turo maka hanyar arziki ta sanadiyar su. Kawai ka karɓa ka fantama." Wani kallon banza Mustapha ya yi wa Alamin tare da faɗin, "Zuciyar Mustapha ba ta yi irin wannan mutuwar ba Alamin. Na fi ƙarfin kuɗinsa wallahi. Ko da kuwa talauci zai kashe ni, kwandala a hannunsa ba zan karɓa ba. Ni wallahi ƙara ƙona min rai kake yi da wannan banzar maganar taka." Ya ce, "Abokina kenan, arziki na binka kana gudu. Ina ma ni ne." Alamin ya faɗa tare da fita daga ofis ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood